Kanka bata ce masa ba. Hafsa kuwa dama tana ƙuryar ɗaki, don haka ya ce, au, ga banza yana magana ko? E, dole ku ƙi kula ni. In ban da iskanci kina ji ina miki magana ki min banza? To duk rashin mutuncin da zaki kin daɗe baki ba, aure ne ba fashi, don dama na ga take-takenki, har da wani turo min Isiyaku ko? To Isiyakun ubana ne da zai hana ni aurar da 'yata? Aikin banza kawai. Daga haka ya miƙe ya fice. Jimbala ko a jikinta, kallonsa kawai take, ita yanzu abin baya damunta, ya je ya aurar da ita ɗin ga duk wanda ya ga dama, ai ita ɗin ikonsa ce, ba mai masa dole. Za dai ci gaba da yi wa ‘yarta addu'a, Allah ya raba ta da sharri ya tabbatar da alheri a rayuwarta. Amu. To ana saura kwana 3 kamu, zuciyar Hafsa kamar ta buga don ɓacin rai. Ba wanda ta gayyata daga cikin ƙawayenta, ji take ma kamar ta gudu ta bar gidan nasu da ta kira shi da suna baƙin gida. Su kuwa 'yan gidan sai wani rawar jiki suke, da an yi magana su ce auren tuzuruwa ai dole a tashi. Wannan suna na tuzuruwa da suka raɗa mata ya fi komai ɓata mata rai. Zainab ce ta dube ta tana tsakar ɗakin ummanta ta ce, wai ke yaya Hafsat, ko ɗan gyaran jiki ba za ki fara zuwa ba? Kin san fa irin ku da suka daɗe a gida ba su yi aure ba, dole sai sun miƙe tsaye sun gyara kansu, don komai nasu ya dawo daidai, don an riga an tsofe a gida. Hafsat ko daga kai ta kalle ta bata yi ba, don umarnin ummanta ta bi na kada ta sake ta yi tashin hankali da kowa, ta haƙura, Allah ya ƙaddara shi ne mijinta, don haka ta yi watsi da komai ta miƙa lamarinta ga Allah. To ko da ana gobe kamu, ‘yan uwanta suka dame ta wai ta kawo kuɗin da ango ya bata a fara shirye-shiryen dafa abincin yinin ‘yan mata. Ko da yake ina ‘yan matan suke, abinda ƙawayen nata duk sun mata zarra, daga mai ‘ya'ya 4 sai 5, kai har da mai 6 ce wallarai. Hadiza ɗaya daga cikin ƙannanta ta ce, amma a dai dole a dafa, saboda haka ake yi. Ke yaya Hafsa ki kawo kuɗin. Hafsa ta ce, ni ma bai bani ba balle na baku. Zainab ta ce, a haba dai, ya za a ce bai baki kuɗin yini ba, ko don sadaka ki aka bashi. Hafsat ta dago ta yi mata wani kallo ta ce, kin ji ko? Ke ma kin faɗa sadaka ta aka bashi, to ya za a yi kwaban sai shigo hannuna? Daga haka ta miƙe ta shige ɗakin mahaifiyarta ta tarar suna ta zancen da ‘yan uwanta. Yatta ta ce, ke ma dai Jummai kin yi wauta da har kika bari abin yayi nisa haka baki je gida kin faɗa ba. Ko da dai ba ran iyayen mu amma ai akwai na gaba da mu ko? Yaushe za a bari yarinya ta auri ɗan iska ɗan shaye-shaye? To ke gaskiya haƙurinki ne yake cutarki, shi yasa ko da yaushe kike cikin wahala, kishiyoyi su yi miki. ‘Ya'yansu ma ba su ƙyale ki ba, miji ma ya yi miki, kullum kuma aka yi miki magana ki ce ba komai, gashi yanzu lokaci ya ƙure, saura kwana 3 ɗaurin aure, balle a ce za a san abin yi. Jummai ta yi ajiyar zuciya ta ce, ba abin da ma za a yi yaya Talatu, ai yarsa ce, shi yake iko da ita, don ya aurar da ita ga ɗan iska duk daidai da shi ne. A kullum addu'a ta gare ta shine Allah ya zama gatanta. Duk ɗakin ba wanda bai jinjina abin ba. Uba da kansa ya aikata wa ‘yarsa haka? To, duk gidan murna suke da ɗaukin bikin, don har anko suka yi kala 3, ko ba komai irin mijin da suke so Hafsat ta samu ta samu. To me biransu? Za ta fita daga wahala ta faɗa wata wahala. Su dama abin da ba sa so shine su ga Jummala da ta cikin walwala da farin ciki. Tun da suka ji ana zuzu ta kyan Hafsat suka zabga mata asiri, don ko da yaushe ji kake mutane na wa Hafsat ɗin kirari wai matar manya. Shi yasa suke cikin munna da farin ciki, domin Hafsat ta zama matar ƙanana cikin yaran ma ɗan iska mara sana'a da aikin yi. Burinsu ya cika sosai. Ranar kamu har makiɗan ƙwarya suka ɗauko, aka shiga cashewa ana rawa ana juyi. Hafsa kuwa na ƙuryar ɗaki zuciyarta a cunkushe da baƙin ciki. Ana gab da kamu matan Iswaku suka zo da 'ya'yansu daga Abuja. Kai daga gani naira ta zauna, sai kuma kallo ya koma kansu.
Ɗakin maman Hafsa suka sauka don a nan mijinsu ya ba su damar su sauka. Nan da nan kuwa Jummala ta shiga nan nan da su, aka cika musu gabansu da ciye-ciye, ‘'yan matan kuwa sun zagaye yaya Hafsa, ko ba komai sun maye gurbin ƙawayenta. Hajiya Maryam uwar gidan Isiyaku ta dubi Jummala ta ce, "Sai muka ji biki kwatsam ba labari." Jummala ta ce, "Wallahi kuwa abun ne ya zo ba a shirya ba." Nan ta shiga ba ta labari. Sai ta gama Hajiya Maryam da kishiyarta Hajiya Aisha suka dubi juna suna murmushi da alama na takaici ne. Suka ce, "Allah ya kyauta." Hajiya Maryam ta ja wani akwati mai ɗan karen kyau ta ce, "Tashi maza Hafsat ki canza kayan jikinki don abbanki Isiyaku ya ce bikinki sam ba za a yi a gida ba, duk da ya zo a ƙurarren lokaci, amma yanzu kamu ma a gidan ɗan Hausa ya ce za a yi. Na san ma yanzu an gama kintsa wajen." Jummala ta ce, "Isiyaku kenan, banda abinsa a wannan aure meye na wani kashe kuɗi? Ai kuwa shi ya ɗauke shi babban biki don ya ce sai an yi taron da ba a taɓa yi ba." Nan da nan 'yan matan su Hajiya Maryam suka tsara Hafsa cikin kwalliya 'yar ubansu, don wani material suka saka mata ash and black color, suka shiga fenti mata fuska. Kankace wannan Hafsat ta canza ta zama tamkar wata 'yar Indiya, ta yi kyau sosai sai sheki take. Hajiya Maryam ce ta fito tsakar gida ta shiga rabawa mutane lafaya tana faɗin, "Saƙo daga Abba Isiyaku, a shirya da ita za a tafi gurin kamu." Nan da nan fa jama'ar gida aka fara mele baki ana faɗin, "Wata tsurfa ce kuma Isiyakun zai shigo da ita? Wato ya nuna mana za a yi wa 'yar gwal aure ko? To ba za mu saka ba." Da suka faɗi haka Hajiya Maryam murmushi kawai ta yi ta ce, "To wannan kayan idan mutum ya sa su hakan zai ba shi damar shiga wajen, idan ko baka saka su ba gwanda ka yi zamanka a gida kawai don ba za ka shiga ba." Hakan yasa jama'a suke ta sakawa don ba za su so a basu a baya ba. Guri kam ya yi kyau shine abin da duk wanda ya je gurin yake faɗa. Bayan an zazzauna, ‘yan matan Hajiya Maryam suka shigo da amarya. Nan da nan kallo ya koma kanta, kowa faɗi yake, "Kai, amarya ta yi kyau, ashe har yanzu da ragowar kyanta." Nan da nan masu kiɗa suka fara cashewa. Can bayan guri ya hargitse aka fara shirin kama amarya. Hajiya Maryam ce ta ba da sanarwar shigowar mai kama amarya. Ƙanwar Inna Ayuba ce ta kama ta don dangin ango ba su zo ba. An ci an sha, kowa da kansa ya dinga ɗiba abin da yake so, kowa yana mamaki yana yaushe Isiyaku yi kuɗi haka. Ita dai Hajiya Maryam faɗi take ai bikin 'yan lelensa ce, don haka zai iya kashe fiye ma da haka. Kowa kuma sai ya taɓe baki. Lare ta ce ta baya ta rago don iya yi bai yi a bikin 'ya'yan da suka auri na gari ba sai wace ta auri tambaɗaɗɗen ɗan iska. Kashe gari ya kama ɗaurin aure. Tun sassafe Abba Isiyaku ya zo gidan. Kana ganin sa kasan yana cikin matuƙar farin ciki. Ya sha fararen kaya. Nan da nan yasa aka shiga malalan manyan carpets da rumfuna a ƙofar gida, sannan ya shigo gidan. Ɗakin wansa ya nufa. Nan ya tarar da innasu, ita kuwa sai kwarara masa albarka take yi tana faɗin, "Kai zumunci Isiyaku, Ubangiji ya saka maka da mafificin alheri." Isiyaku dariya yake yana faɗin, "Amin amin ina." Ƙarfe 10:30 ne ɗauran auren, amma tun ƙarfe 9 unguwar turin caɓe da jama'a, wurin ya zama babu masaka tsinke, kowa mamakin irin jama'ar da aka tara yake. Ba a tsinke da lamarin ba sai da aka fara ganin manyan gwamnati, gwamnoni, 'yan majalisu suna ta zuwa. Guri fa ya ɗinke da jiniya, sai mamaki ya sake ƙaruwa. Jama'a faɗi suke auren Hafsat ya yi albarka, kowaye ya gayyato waɗannan dandazon jama'ar? Isowar shugaban ƙasa da jiniyarsa da motoci a bayansa shi yasa kowa ya tsinke da al'amari. Tabbas akwai wata a ƙasa, musamman mutanen cikin gidan. Tuni kallo ya koma sama. Abba Isiyaku ne waliyin amarya, Yayin da uban ango ya ce mai girma shugaban ƙasa ya zama waliyin ɗansa. Da laspika suka ji wani maroƙi yana faɗin an ɗaura auren Hafsa Ayuba Sale da ɗan minista Amin Nasir Saraki a kan sadaki naira miliyan 5 lakadan ba ajalan ba. Nan da nan mutane aka shiga ihu. Cikin gida kuwa ‘yan uwan Jimmala da ‘yan uwan Abba Isiyaku guda aka rangada, masu faɗin alhamdulillah kuwa suna yi. Nan da nan jama'a kowa ya shiga mamakin wannan sauyin lamari da aka samu. Tambaya jama'a da dama suke yi, waya abin ya faru ne? Cikin gida kuwa duk wanda ya kalla baki har kunne faɗi ake yarinya ta yi goshi, ba ta yi zaman banza ba. Lare da mukarrabanta zuciyarsu ta yi zafi sosai, ko ba komai kam a yau dai kowa ya shaida Jimmala ta yi musu fintin kau. Tabbas Bahaushe bai yi ƙarya ba da ya ce mahaƙurci mawadaci. Jimmala da 'yan uwanta su ma matuƙar mamaki suke. To ya aka yi aka samu sauyin lamari haka? Hajiya Maryam da kishiyarta dariya suke, don su dai tuni suka san kwanan zancen. Amarya da 'yan matan Hajiya Maryam kuwa suna falon baban Hafsat sai suka ji wannan sauyin lamari mai matuƙar ba da mamaki. A firgice Hafsat ta miƙe tana duban 'yan matan Hajiyar Maryam. Su kuwa suna haɗa ido suka sheƙe da dariya, don su ma tuni sun san da wannan sauyin lamarin. Ango baba da makarrabansa mamaki abin ya basu, jin da gaske ba da shi aka ɗaura ba. Sai dai ina, shi ma ya san ba shi da damar magana don gaba da gabanta. Don haka abokansa suka shiga tsokanarsa, ka lalle baba ka sha kayi, amma wannan yarinya kakarta ta yanke saƙa. Waye bai san Amin Nasir Saraki ba duk faɗin ƙasar nan? Kai baba, wai ina sadakar taka, ko ka fasa karɓa ne? Ko da yake dama fa ka rena wa kanka hankali. Ya za a yi ka dubi tsalele yarinyar nan ka ce wai an baka sadaka? Dama wannan ai matar manya ce. Larai jikinsu fa yi matuƙar la'asar, sai yaƙe kawai suke. Ayuba da ƙannansa Isiyaku da Yakubu suka shigo bayan ɗauran auren. Fara'a suke sosai suna ta gaisawa da jama'a. Maryam ƙanwarsu Abba Isiyaku ya kira ya ce za a kawo abinci daga otal yanzu, don haka ba sai an yi wani girki ba. Maryam ta yi dariya ta ce wallahi sai yaya babba harka kawai. Innar Ayuba kuwa da Malam Sale sai dariya suke. Tabbas duniya ta musu daɗi. To wai ya abun yake, ya kuma abun ya faru? Wato Isiyaku tun da bakin ciki ya ishe shi da ya ja motarsa lokacin kawo kuɗin nan bai zame ko ina ba sai Abuja. Muradinsa kawai ya je gida ya yi shawara da matansa ko a samu mafita. Ina riba ga auren ɗan iska ɗan shaye-shaye, shi ne abin da yake tunani. To sai dai ko kafin isassa gida ya samu waya daga mai gidansa minista akan ya je ofis ya same shi yana son ganinsa. Don dole ya juya da kan motarsa zuwa ofis ɗin minista. Ba wani tsayawa tambaye-tambaye, kai tsaye shige ofis ɗin, kasancewar an san shine amintaccen yaron minista. A kishingide ya same shi yana hutawa, don haka ya shiga da sallama. Bayan masa gaisuwar ban girma sannan minista ya ce, ina ka shiga ne yau, ina ta neman yoyinka ban samu ba. Ce wallahi yallaɓai na je Kano ne warware wata 'yan matsala a gidan yayana. Ayya, me ya faru? Don shi akwai shi da son taimako, ya zata matsalar kuɗi ce. Nan Isiyaku ya ba shi labarin komai. Minista ya yi tsaki bayan gama jin labarin ya ce, amma yayan nan naka bai yi tunani ba, don yarinya ba ta yi aure da wuri ba sai ya ɗauko wani irin mutum ya ce zai bata shi? Wannan ai kuskure ne, shi aure nufin Allah ne, ko ba haka ba? A nan garin yara ba sai su shekara 30 da wani abu ba su yi aure ba? Idan haka ne ni zan nema wa ɗana Amin aurenta, saboda dama a kan zancen haka muke. Ni da mahaifiyarsa mun gaji da sakarcin da matarsa take.
Ita ba haihuwa ba, sai rashin kunya da rashin mutunci iri-iri. In dai ka tabbatar yarinyar ta gari ce, to ina nema masa aurenta. Da fatan za ka bamu. Wani sanyi ya ratsa Isiyaku, daɗi ya ji har cikin ransa. Da sauri ya ce, yallaɓe, me zai hana? Ku ba ku ƙi mu ba, mu ne za mu ƙi ku, wallahi na bawa Amin ɗin. Minista ya murmushi ya ce, mun gode, sai dai ba za su samu ganawa ba don ya tafi Germany da matar. Daga can za su je har Amerika, wai hutu suka ɗauka har na tsawon wata 3. Abin ma ni ya zo min a daidai don ni ba na son ma ya san da auren. Don na neman masa aure ya kai 6 ko 7, amma matan na rusawa. Don haka yanzu zan je mu tattauna da mahaifiyarsa yadda muka yi zaka ji. To ko da ya faɗa wa Hajar da ƙannan Amin ɗin, munna suka dinga yi, saboda ko ba komai dama suna matuƙar jin haushin matar yayan nasu don ta raba shi da kowa, don ko shi kansa yanzu haushinsa suke ji, ko gidansa ba sa zuwa, saboda shi ma ba wani sakan musu fuska yake ba. Ajaluba ta ɗokantu ta ji ko kwana nawa aka saka. Alhaji Nasir ya ce, ai ba wani daɗewa, kwana 28 kacal aka saka. Don haka sai a fara shirye-shirye. Ku kuma sarakan surutu, ba na son kowa a cikin ku ya sanar da shi, kafin ya dawo ma an gama komai, don na lura matarsa ce take hana shi aure. Idan ban da haka, ‘ya'yan abokaina nawa na neman masa. Zan sa a ƙarasa wannan ginin nasa da aka fara ya sa aka daina, tunda na ga ya fi gidansa girma sosai, ko don kar a ce ya yi aure, na san shi ya sa ya dakatar. To ni zan ci gaba da kuɗina, idan ya so sai a fara kawo amaryan nan gidan kafin a ƙarasa, don aikin da yawa. Ajaluba ta ce, tabbas Alhaji, bana ka share min hawaye na, saboda magana auren yaron nan tana ɓata min rai. Murmushi yayi, ki addu'a Allah ya tabbatar da alheri. Ga kuɗi nan haɗa wa yarinyar lefe, don iyayenta ba masu ƙarfi ba ne sosai, kar matarsa ta rena ta. Yayi Alhaji, Allah ya tabbatar da alheri. To kashe gari kuwa shi da Isiyaku suka yi wa ƙauyensu Isiyakun dirar sassafe. Dama in na tasa Yakubu ya kira mata Ayuba a waya, don haka shi ma yana nan. Yana zuwa ta bashi wani rubutu ya sha, sannan Malam Sale ya bashi wani turare ya saka. Ko da aka ce ga baki nan, inna da Malam Sale suka shiga washe baki, shi dai Ayuba sai ya zama ɗan kallo don bai san me ake ciki ba. To minista ya ba wa abokinsa kuɗin auren dama, don haka abokin ya ce da Malam Sale, mun zo neman auren jikar ka Hafsat. Sai Ayuba ya saurin ɗagowa ya ce, wace Hafsat ɗin? Ai an yi mata miji. Malam Sale ce, kai ba na son shashancin banza, kan na sake jin bakinka a nan. Mun gode yallaɓai, mun karɓa, kuma ya ba ta da wani miji, don haka an baku. Suka hau faɗin an gode malam, Allah ya saka da alheri. Shi dai Ayuba mamaki kawai yake yana kuma bin su da kallo, don shi dai bai taɓa ganin mace ta auri mutum biyu ba, kuma tuni ya san yayi sadaka da Hafsat. Sai da bakin suka tafi, Malam Sale ya dubi kuɗin ya ce, to ku ku zama shaida, na ba da Hafsa, ga kuɗin aurenta nan. Ayuba ya ta maza ya ce, baba ai na riga na yi mata miji. Malam Sale ya masa wani banzan kallo ya ce, ai ban san ka bayar da ita ba, eh gwar da ka gaya mun, ni kuma na karɓo ta. Yaushe za a bari yarinyar nan mai natsuwa a ce wai an ba da ita ga wani ɗan iska da ba shi da sana'a yi? Ai dama kallon ka nake kawai na ga iya gudun ruwanka, har kana wani ikirarin sadakar ta ka bashi, to kai a banza don ba kai ka haifi kanka ba. Inna ta ce kuma ka gaya masa saura ya je ya kwarza waɗannan mugayen matan nasa sha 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 da har yau bai san inda kansa yake masa ciwo ba. Wallahi idan ka gaya musu sai ranka ya matuƙar ɓaci. To shiru yayi Ayuban, don a yanzu shi ma ji yake san bai kyauta ba, da alama rubutun yana da turaren malam yayi aiki. Ko da aka tashi kai lefe can gidan Abba Isiyaku aka kai a can Abujan, manyan akwatuna ne yan ubansu guda 12 cif. Faɗar kayan ciki ma ƙauyanci ne. Su Hajiya Maryam ne suka yi duk wani tsare-tsaren biki. Abba Isiyaku ya hana su zuwa da wuri, ya ce sai ranar kamu.
saboda yana so ya ɓatar da hankalin 'yan hana ruwa gudu. Haka Ayuba ko da wasa bai faɗa a gidan ba, saboda shi ma ranar da ya dawo daga ƙauye suna ɗakin Larai suna gulma, ba su san yana bakin taga yana jin su ba. Ya ji Jamila ta ce, ai wallahi sai mu, duk wanda ya ci tuwo da mu miya ya sha da mu. Ni ce nan fa na yi kutun gwila hana ta haihuwa. Lare ta ce, ni kuma fa ni na hana shegiyar yarinyar nan auruwa, na sa mata tsananin bakin jinin da ba wani namijin da zai ganta ya ce yana son ta. Sai mamaki ya cika Ayuba. Bai ƙara tsinkewa da al'amarin ba sai da ya ji amaryar ta ce, to ni kuma fa, ai ni na saka mijinta ya tsane ta, daga ta yi laifi sai ya hantare ta, cikin mu wa ya fi mugunta. Gaba ɗaya suka sheƙe da dariya, sannan suka ce, sai mu wallahi, kowa mugun kansa ne, yanzu ba sai muga ta iya yi ba, ina riba ga auren ɗan daba. Baban yara sak ya yi, gwiwoyinsa gaba ɗaya suka yi sanyi ƙalau, ya tabbatar lalle matan nasu cikakkun mugaye ne. Da ƙyar ya ja jiki ya tafi ɗaki, zuciyarsa fal da tunanin lallai ta bakin inna ne. Idan suka ji wanda Hafsat za ta aura, tabbas za su san kutun gwilar da suka yi suka hana auren, tun da su burinsu su ga sun wulaƙanta. Don haka ya ja bakinsa ya tsuke kamar yadda su inna suka ce. Wannan shi ne abin da ya faru. To masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kamun nan nake cewa assalamu alaikum.
Kun saurari shirin rai don.